إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Abin da za mu fahimta, sahabbai suna bibiyan yanayin manzon Allah. Yanzu mutum nawa ne a cikin mu nan saboda Allah in yana jin yunwa za ku gane ba yana jin yunwa? Eh, ba a gane. Ballantana kuma wani a ce yana nan yana da wata matsala, wata kila yau gidansa ba a ɗora tukunya ba, dan ya zo suna ta gaisa ana ta assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kwana biyu in dai bai maka bayani ba za ka gane. Wanda ya kamata ya zama muna da irin wannan, muna bibiya, kana fuskar wani da ka duba za ka gane akwai matsala, sai ka wanka masa da matsala. Yau ɗin ake bani labarin wani alhaji, Allah ya saka masa da alheri, dukiyarsa Allah ya kare, Allah ya kare masa. Ni ban ga wani mutum a kanan nan wanda yake abin da wasu ma har ganin suke ba daidai suke ko ba shi da hankali ko ba shi da wayo, saboda yadda yake kashe kuɗinsa. Wani ya zai tsuguna ga wani, wallahi Alhaji akwai matsala, na shiga matsala kaza, na shiga matsala kaza, kuma ga yara za a aurar da su, ga wane ne. Sai ga yaron sai ba shi miliyan 1. Natija ne mutum ana ba shi miliyan 1 sai ba shi. Sai asibiti. An kwantar da shi a asibiti. Ya bai taɓa ganin miliyan 1. Bai san ya ake samun miliyan 1 ba. Shi abin da yake tsammani irin a bashi ya 5,000 dubu ya ce a bashi miliyan 1. Sai ba aka ɗauke shi rangaran aka yi shi asibiti aka kwantar da shi. Shi ne aka zo abokan Alhaji suke cewa da shi, ciyaman ka san abin da ya faru? Ya ai a wannan da kake a bashi kaza, wallahi ba yana asibiti, yayi ta dariya, sai ta tashi ne aka gaishe shi. Aka je gaishe shi, a ce abin da ya faru ke ni Alhaji ai kaza ai kaza, sai ta ƙara masa wata miliyan 1. Kun ga? Saboda haka abin da ana son ya zamanto mutane, ya zamanto muna bibiyar junanmu. Da yawa wani za a gan shi ɗan da shi, ɗan da shi, kuma wallahi yana cikin matsala. Ko ba haka ba ne? Mu abin da muka saba yawanci ba ma bibiya sai an yi wannan mutum da nake gaya muku, doya, mai doya idan mutum da ya baki ba shi abin da zai doya. In kuma zai siya ma ba nan ba shi da lokacin da ya ce a siyo doya, kawai ana siyowa ne a kai abin da ake buƙata. Talaka aiki da yake shiga kasuwa ne yake yi. Mai hali na zan da wani shiga kasuwa. Ko ba haka ba ne? Ko da haka ya ga mai doya, mai doya yake doya zan ta haka zan duba yake to kuɗi zan sa ba suna zan sa Alaji ko taya, ita ga min gaskiya. To 4,500. Yace haka za a siyar, shi ne gaskiyar da shi gaskiyar da ita a ɗaure da aka ɗaure shi a sa a mota. Da aka sa a mota sai ta ko 50,000 ya bashi. Sai ce ne wanda yake a baka ne. Dan wannan mutumin wanda yi wannan, wallahi musiba iri iri Allah ya ci in ka tunkaro shi Allah ya ci ne masa. Saboda shi Allah abin da yake so wani bawa ya shiga bala'i ka da shi daga cikin bala'i. To in ka shiga naka bala'in ba sai ka ce wayo Allah ba, take zai ka maka ɗauki. Ba muna neman zuwa mu ce muna ji roƙon Allah muna neman buƙata ba, ko ba ka ɗaga hannu ka ce Allah ba ni ba, duba wani mai buƙatar ka biya masa buƙatar ka ga Allah zai maka. Saboda haka taimako ba tashi ba, ba kuma gajiyawa ba, ba rashin wayo ba, ba rashin sanin kima da darajar dukiya ba ne. Wanda yake irin wasu, kuma wallahi duk mutumin da yake yin alheri wanda yake farin ciki. In kana yin alheri yanda baka yi ba sai ka kwanta baka da daɗi. Sai ka rasa abin da yake maka daɗi. Shi sa aka ce da annabi, cikin da ke cikin magana da annabi yake cewa wanda ya ji zuciyarsa ta kunci ya shafa kan maraya. Ana nufin ka shafa kan maraya ko ka bar shi ya tafi. Ka duba wata matsalar maraya ka ɗauke masa matsala, yanzu Allah sai ya ɗauke maka damuwarka. Dan ka shafe kan marayun garin nan baka ba su ko titi ba. To wannan shi ne. To saboda haka sahabbai suna bibiyan yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wataƙila wasu za su ce wane ne wanda yake wani ko? Na? Dan ku gaskiya ne. Duk wannan tsanda mu wani ilimi da kuke ji na malamin Daurawa shi yake ɗaukar nauyin ta. A shekara guda ina biyan sama da miliyan 25. Gidan rediyo sama da guda 25 ake yin wannan program a Najeriya. Ko ba wanda zai Ce da kai ka biya ko ka biya ko baka biya ba, haka kawai yake yi. Kuma in ya zo ya tsaya a cikin gurin kafin ka ce an tara unguwa guda mutane da ya samu ko shi ne ya ajiye da ya samu bayan. Ni na gan shi a Maka, Laraba sun kewaye shi suna "Alhaji Kabiru, Alhaji Kabiru", duk sun iya Kabiru saboda kyauta. To amma wani sai zai makale yana ganin kamar shi Allah ya bashi, amma baya so ya bayar, baya son ya yi taimako, baya son ya yi abin nan. Alheri dan ko in kana alheri, kana alheri, in ka mutu ƴaƴanka Allah ba zai so ka ba. Kai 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 kai, wallahi in ka mutu in ka ga abin da Allah zai yi wa ƴaƴanka sai kai mamaki. Wani ma in kai mai dukiya ne, to ƙarshen ta sai an samu cikin ƴaƴanka wanda zai dame ka, dame ka, dame ka, shanye ka a cikin dukiya. In kuma kai mai ilimi ne kake ba da ilimin, ba ka ruwa ilimin, a cikin ƴaƴanka sai Allah ya fitar da wani wanda ya fi ka. Ko a cikin jikokinka Allah ya fitar da wani wanda ya fi ka. Ko iyayen mu mata ko a gidan mu ina ji suna cewa duk lokacin da uwa take so ɗanta yi karatu, kar ta ruwan miya. In za ki zuba miya ki kurma ta da yawa, to dan ki zai yi karatu. Haka ake faɗa. Sannan kuma iyayen mu maza muna yawan ji suna faɗa, suna cewa duk wanda yake son ƴaƴansa su zama wasu a duniya, ya dinga kyautata wa malamai, ya dinga kyautata wa mabukata. In dai kana son ƴaƴanka su zama wani abu bayan kai, to ka dinga wani. Wani aka faɗa sai ce ai ustazu ko ce a dinga kyautata musu, ustazu aka ce a dinga kyautata malamai. Ai malamai nace ba ya ustazu ko malamai nace da kyautatawa, dan kar wani ya ce ina magana ne a kaina. Akwai malamai, akwai ya ustazu ya sai irin mutum ne ya sai malam makarantar islamiyya. To haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke bibiyan yanayin manzon Allah. Mutanen da za su gane annabi yana cikin yunwa, ya kuma za su bari wani abu ya cutar da shi? Ba za su bari. Duk abin da zai so cutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ya fara gama da su sannan zai cutar da manzon Allah. Lokacin da aka yi manzon Allah roƙa a Uhud, akwai sahabin da ya kifa bayan sa akan manzon Allah ya riƙe shi. Da aka ɗauke shi akan manzon Allah, ko kan deguwa, haka wannan sahabin ya zama kamar deguwa saboda kibau wanda suka hau kansa yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana nuna mu'jiza da irin girmamawa wanda Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.